نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 54. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Lalle Allah shine Ubangijinku wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. Haka hikimar Allah ta hukunta, ba gajiya yayi ba yadda Yahudawa suka ce hutu ne. Wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin, sai ya ce wa ma masana min lughub. Allah ya ce ba abin da ya shafe mu na gajiya. Idan Allah na son kasancewansu a ƙasa da kyaftawar ido, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Thumma stawa 'ala al-arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi, daidaita irin wadda ta dace da shi subhanahu wata'ala. Yughshi laylan nahar, Allah yana lulluɓe dare da wuni. Yatlubuhu hafizan, kuma kowanne yana neman ɗan uwansa, ma'ana yana bin ɗan uwansa da gaggawa. Wuni na gotawa, dare zai shiga, dare na gotawa, wuni zai shiga, ba wadda lokacinsa zai yi a ce an samu jinki. Yadda muke cikin wuni, kafin ka ankara sai ga dare ya zo ya rufe wannan wuni. To haka kuma yadda ake cikin dare, zuwa wani lokaci za ka ga yini ya zo ya rufe wannan dare. To yadda ka ga canzawan dare da wuni, haka Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ga canzawan dare da wuni. Wa shamsa wal qamara wan nujuma, Allah ya ce da rana da wata da taurari musakharatun bi amrihi, duka horarru ne da umarnin Allah. Allah ne ya hore su su dinga gudana haka. Rana da wata tutur, dare da wuni tutur, haka Allah ya tsara gudanarsu, haka kuma suke gudana. Allah ya ce ala lahul khalqu wal amr. Ku saurara ku ji, dukkan halitta ta Allah ce shi kaɗai. Umurni a yi hani ko a yi umurni a zartas, Allah ce na Allah ne shi kaɗai. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatunsa sun yawaita Allah ubangijin talikai.
Alkhairansa sun yawaita. Duk abin da kake gani na alkhairi, to ana samun alkhairin a inda ka sani, ana samun alkhairin a inda baka sani. Ana samun sa a inda ka sani, ana samun sa a inda baka sani. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 55. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Udu'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, ku kirayi Ubangijinku, tadarru'an, a cikin ƙasƙantar da kayi, wa kufiya, kuma ƙasa-ƙasa, ba tare da ihu ko ɗaga murya. Jama'a mun fahimta? Ya ambaci kwatankwacin wannan a ƙarshen Suratul A'raf. Wadhkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية
Wa kifatan.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce, wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka. Tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma kana mai tsoron Allah. Wa dunal jahari min alqawli, ba tare da ɗaga murya sama-sama ba. Kai idan an ce zikiri, ambaton Allah, kai a hankali kawai kaga ya kamata a natse kamata a yi shi. Wa dunal jahari min alqawl, ba tare da ɗaga murya ana yin sa kaman hayaniya ba, bil guduwi wal asal, safiya da marece. Allah sai ce wala takun minal gafilin, kar ka zama daga cikin rafkanannu waɗanda suka rafkana. To Allah ya ce ud'u rabbakum, ku kirayi Ubangijinku, tadarru'an, a cikin kaskantar da kanku, wa kufiyatan, kuma ƙasa-ƙasa a cikin natsuwa. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari yake ba da labarin tafiya da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace duk lokacin da muka gangaro wani wadi, to sai a ɗaga murya ana kabbarbari ana hailala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum. Annabi ya ce ku sassauta wa kanku. Innakum la tad'una asamma wala ga'iba, ba fa kuna kiran kurma ne ko wanda bai nan ba. Innakum ma'akum, yana tare da ku da iliminsa, duk abin da kuke yi yana sane da shi. Innahu sami'un qarib, ya ce shi fa Allah mai ji ne kuma yana kusa da bayinsa. Yace irba'u ala anfusikum, sassauta makanku, ku yi abun a cikin natsuwa da sanin ya kamata. Jama'a mun fahimta? To haka ake ambaton Allah, tabarru'an, cikin kaskantar da kai. Kana mai roƙon Allah ne, kana mai ambaton Allah ne, shine Ubangijinka, kai ne bawa. To ya kamata a wajen roƙonsa ko ambatonsa a ga natsuwa da ƙasƙantar da kai, tun da kai bawa ne, to a ga ka siffanta da bautan tattare da shi. A ga ka siffanta da bautan a gaba ga mahalicinka. Allah sai ya ce innahu la yuhibbul mu'tadin, sannan Allah bai son masu ƙetare iyaka. Yana daga cikin ƙetare iyaka wajen roƙon Allah shine roƙon wadda ba Allah ba. Yana daga cikin mafi girman muni da za a ce na roƙo shine ƙetare mahaliccinka, ka juyar da wannan bautan zuwa ga wani Allah, ka juyar da ita zuwa ga wani Allah. Allah ya tsare mu. Da mutum zai je kabari yana Shehu ka taimake mu, Shehu kai ne gatanmu, wannan babban shirka ne, yakan iya raba mutum da musulunci. Wato yadda abin yake doctor, shi addu'a a yi roƙo Yana alaƙa da amfanarwa da cutarwa. Idan ka roƙi wadda ba zai iya biyan buƙata ba, ai ka yi roƙon banza. Shi yasa ka duba Alƙur'ani, duk inda aka zo maganar roƙo za ka ga ana haɗa shi da amfanarwa da cutarwa. Domin dama wani ƙunci ko matsatsi kake so ka fita, ya kamata ka roƙi wanda zai iya fidda kai. Ko wata buƙata kake so a biya maka, ai ya kamata ka roƙi wanda zai iya biyan bukatan. Ko aljanna kake roƙo, ko kuma wuta kake nema a tsare ka, yanzu akwai wanda zai iya waɗannan abubuwan idan ba Allah ba? Babu. Sai ka ji Allah yana cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Allah ya ce wala tad'u min dunillahi, kar ka kirayi wani koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, wanda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Jama'a muna fahimta? Ka bibi duk inda aka zo roƙo, Allah sai ce ka kula, kar fa ka roƙi wanda ba zai iya kulla maka komai ba. Wala tad'u min dunillahi, kar ka roƙi wani koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, wanda ba zai iya amfanar da kai ba kuma ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta, Allah ya ce in kai haka, fa innaka idan min zalimin, to ka zama daga cikin azzalumai, don ka ɗauki hakkin Allah ka ba ma wani Allah. Sai ka ji yana cewa wa ya abuduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم.
Allah ya ce wa ya abuduna min dunillahi, suna bautar waɗansu koma bayan Allah, ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, wadda ba za su iya amfanar da su ba, ba za su iya cutar da su ba. Jama'a muna fahimta? To haka ne. Haka ne. Yana alaƙa da wadda ka roƙan zai iya biyan buƙata? Akwai ababa da Allah ya ba wa bayi iko a kansu, wadda tsakaninku da bayi ‘yan uwanku za ku nemi taimakon junanku a kansu. Wancan mutumin ba ya nemi taimakon Annabi Musa ba? Fastagathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi. So an tashi a karatu ne ana ruwa, wani yana da mota, ka ce ka taimaka min ka rage min hanya, sai a ce ka yi shirka da Allah? To idan aka yi magana akan kiran wani akan haƙƙin Allah, abunda Allah ne ya kaɗaita da shi, sai a ce to kai ma ai kana kiran 'yan sanda. Yanzu akwai hankali ana? Haka ne. Yamu yamunmu akwai abubuwan da Allah ya ba mu dama a kan shi, ko da fa roƙe-roƙe na tsakaninmu ɗin da aka ba da dama, in kana da buƙatar, akwai ƙasƙanci a cikin shi, don Annabi ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla. To amma ai ana magana ne akan hakkokin Allah, abin da Allah shi ke gudanar da su. Jama'a mun fahimta? Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allah ya ce duk wanda za ku kira, wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce ko wannan laida da take lulluɓe da ƙwallon dabino, ba ko wata 'yar farar leda a cikin dabino ba wadda take lulluɓe da ƙwallon dabinon, Allah ce ko kaman shi ba su da shi. Ka fahimci wane ne Ubangijinka, menene haƙoƙin Ubangijinka, duk guguwar da ta zo ba za ta tafi da kai ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ai ya tambayi mahaifinsa da mutanensa. Allah a Qur'ani ya ce watlu alaihim naba'a Ibrahim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qala hal yasma'unakum istad'un
قال هل يسمعونكم إذ تدعون
aw yanfa'unakum aw yadurrun.
أو ينفعونكم أو يضرون.
Allah ya ce watulu alaihim naba'a Ibrahim, ka karanta ma al'ummar ka kissa labarin Annabi Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi, lokacin da ya ce wa mahaifinsa da mutanensa, ba ya tashi ya same su a cikin bautan gunki ba? Mata abudun, ya ce wai ku ban labarin abin da kuke bautan nan. Hal yasma'unakum istad'un, ya ce suna jin ku idan kun kiraye su, in kun roƙe su, in kun bauta musu suna ji? Sai ya ce aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko kuma suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Qalu, suka ce wajadana ab ko Qalu bal wajadana aba ana kadhalika yaf'alu.
بل وجدنا.
Haka ne ko?
نعم.
Aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu
بل وجدنا آباءنا كذلك.
Aba'ana kadhalika yaf'alu. Suka ce haka muka samu iyayen suna yi. Eh, gargajiya ke. Ai malam, tunda babanka ba annabi ba ne, babu dama addini ka ce ka san babanka yana. Babanka annabi ne, eh, yi abin da babanka yake don ana mai wahayi. Babanka annabi ne, a'a, to ka nemo abun a cikin karatu. Eh. Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ya ce suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Suka ce ba ku ɗaya. Jama'a muna ji? To duk lokacin da aka yi maganar roƙon wani Allah, Allah kan haɗa shi da amfanarwarsa ko cutarwarsa. Amfanarwarsa ko cutarwarsa. Shi yasa yana da wahala wanda ya fahimci sunna ka samu yana alaƙa da boka. Yana da wahala a ce maka wane Ahlus sunna ne kuma yana tare da boka, to sai dai in taka hayayye wa sunna ne. Eh, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
قل أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Na'am.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba ni iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Jama'a muna ji? To idan kana so ka fahimci wannan da kyau, ai ga hadisi a Bukhari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bayyanar da da'awarsa, sai ya kira wannan daga cikin iyaye da baffanu ya ce ku roƙe ni abin da kuke buƙata, amma ba zan iya wadatar muku da komai a gun Allah ba. Har ya tambayi Fatima yarsa, ya ce salini min mali ma shi'it, ki roƙe ni, ki tambaye ni dukiyata abin da kike so na baki, la ugni anki min Allah shi'a, amma ba zan iya wadatar miki da komai a gun Allah ba. Masarat, ka fahimta? Ashe idan wani abu ne da kake da shi zaka iya bayarwa, kuma zaka ce ma a tambaye ka. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salini ma shi'iti, ki roƙe ni, ki tambaye ni, ai yana magana ne akan abin da Allah ya bashi dama. To sai a ɗauko waɗannan ayoyin a ɗora a kai? Ko ba ku fahimta ba? Sai a ce to ai kai ma ai kana tambayan kaza, kuma wa iza sa'alta fas'alillah. Amma yanzu kun gane bambancin su? Akwai abin da wannan hakkin Allah ne tsantsarsa. So da Annabi ya ce wa Nana Fatima da Safiya, ya ce ku tambaye ni abin da kuke buƙata daga dukiyata. Ashe tambayan in abin da mutum yake da dama a kai ne, ba laifi a tambaye shi. Jama'a mun fahimta? Waɗannan ayoyin kuma suna magana ne akan hakkin Allah wadda ba mai iya shiga ciki idan ba Allah ba, kuma ko ka roƙa ba za ka ga biyan buƙata ba In ba Allah ne ya biya bukatan ba. In uwa muna fahimta? Allah ya ce ka gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba ni iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamul ghaiba, kuma ka ce inda na san gaibu, da a ce na san gaibu, duk abin da zai taso na san shi, lastakthartu min alkhair, ya ce da na yi ta ribatan alkhairai kawai. Wannan yaƙin idan an tafi za a kashe mai sahabbai 70, sai a canza rana. Haka ne ko ba haka ba? Lastaksartu min alkhair wa ma masani yasu, ya ce da mummunan abu bai shafe ni ba. Saboda haka bai san gaibu ba, abin da Allah ya tsinkayar da shi kuma mu ma ya gaggaya mana ga alamomi da yawa na tashin kiyama wadda waɗansu ma ba su bayyana ba, ina Allah ne ya tsinkayar da shi. Mun fahimta ko? To innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai son waɗanda suke ta'addanci, ƙetare iyaka, wuce gona da iri wajen roƙo, ko dai a roƙi wani Allah abin da haƙƙin Allah ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Fatima, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni a dukiya na abin da kike so. Sai ya ce la ugni anki minallahi shay'a, amma ba zan iya wadatar miki da komai a gun Allah ba. Ai yana nuna mata wuta da aljanna fa na Allah ne. Jama'a mun fahimta? In dukiyarsa ne ya ce roƙin baki, aljanna ya ce ki tashi ki aiki. Ai kun fahimta? Aljanna ya ce ki tashi ki aiki. To innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai son masu ƙetare iyaka. Kar ka zo ambaton Allah, ka zo roƙon Allah, ka roƙi wani koma bayan Allah akan haƙoƙin Allah. Kar ka zo ambaton Allah ka dinga yin sa ba natsuwa, don Allah ce tadarru'an, a cikin kaskantar da kai. Wa kufiya, kuma ka yi shi ƙasa-ƙasa yadda za ka jiyar da kanka, don ya ce wa dunal jahari min alƙawl. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah sai ya ce wala tufsidu fil ardi, kar kuma ku yi barna a bayan ƙasa ba'da islahiha, bayan gyara ta, bayan an kyautata ta. Annabawa sun zo sun yi kira, manzanni sun zo sun yi kira, malamai sun zo sun yi kira, an bayyanar da abin da yake shiriya ne daga bata. Allah ce to wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, karfa ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyara ƙasa, bayan an zo da shiriya, bayan an zo an daidaita al'amurra. Allah ce kuma kar ku zo da barna a bayan ƙasa. Yana daga cikin mafi muni na abin da za ka yi a bayan ƙasa shine yaɗa barna. Yaɗa barna lamba ɗaya a bayan ƙasa, yaɗa barna lamba ɗaya a bayan ƙasa, shirka da Allah, yi wa Allah tarayya. Ba wani barna da bawa zai yi a bayan ƙasa barnan ya kai haɗa Allah da wani a cikin bauta ko bautan wani koma bayan Allah. Hawainiyarka ta kiyayi ramar shirka da fir fir. Allah ya ce bai zai yafe mu wadda ya mutu yana mishi tarayya, ya ce bai zai yafe. To wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wannan aya ta suratul Rum, zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zahara al fasadu fil barri wal bahri, fasadi Ya bayyana akan tudu da cikin ruwa. Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikata. Kowa ya dukufa wajen yaɗa gwargwadon abin da duk ya samu dama na barna, illa man rahimallah. Liyudhikahum ba'd alladhi amilu. Allah ya ce wannan fitintunun kuma Allah yana ɗanɗana wa mutane kuɗarsu ne saboda miyagun ayyukansu. La'allahum yarji'un. Allah ya ce ko da su tuba su koma zuwa ga al-fasadu. Anan Qatada ya ce ashirk wa huwa a'zamul fasad. Duk wani abun da fasadi ne, to shirka da Allah shine mafi girma. Duk wani abun da barna ne a bayan ƙasa, shirka da Allah shine lamba ɗaya. Wallazina kafaru wasaddu an sabilillahi zidnahum azaban.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, wasaddu an sabilillahi, suka kuma kange bayin Allah daga tafarkin Allah, suka tsare hanyar Allah don kar a bita, zidnahum azaban fawqa azabi. Allah ce za mu daɗa musu azaba akan azabarsu, saboda akwai azabarsu ta kafirce ma Allah, akwai azabar da za a daɗa musu na tsare bayan Allah gabarin imani da Allah. Bima kanu yufsidun. Allah ce saboda abin da suka kasance suna yi na barna. To abu lamba ɗaya a barna shine shirka da wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ce karfa ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta, an kyautata ta. Yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Zubar da jinin bayan ƙasa, kashe-kashe. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم أو تقطع أيديهم وأرجلهم أو ينفوا من الأرض.
Allahu akbar. Sake ayin nan. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf.
ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, iyakar sakamako na waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadin, suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Malamin tafsirin Alkur'ani suka ce 'yan ta'adda ke, 'yan tawaye, masu kashe, zubar da jinin bayan Allah, a yi farmaki akan dukiyar bayan Allah, a hana su zaman lafiya. An yi kattalu, Allah ya ce a karkashe su. E ba kuna jin 'yan ta'addan ba yanzu har live suna fita? Eh, su ma an karkashe musu mutanensu. A'a, an kori mutanensu. Ba irin wannan dalilan suke kawo ba. Waɗannan da kuke yankawa su suka kashe muku mutanen? Su suka kashe muku mutanen? A musulunci idan wani ya kashe maka ubanka, ba da maka je ka samu ubansa ka kashe. Ba da ma mutum ya kashe ma ɗanka, kai kuma ka je ka samu ɗansa ka kashe. Ai wadda ya laifi shi ake abin.
Wannan jini da yake hannunku na yara da mata da barrantattu, wannan jini yanzu ka iya zuwa ka gaya ma Allah cewa kuma an kashe ku ne yasa kuka kashe waɗannan da suke hannunku, kuke gana musu azaba, kuke karɓan kuɗin fansa a hannunsu, su ne suka kashe muku mutane? Ai duk abin da sauƙi tun da akwai alƙiyama. Kuma wallahi ina gaya muku, idan har akwai a cikinsu wadda wai ya ɗauki makami ne saboda cutar da jama'arsa da 'yan uwansa, galibinsu duk ɓarayi ne kawai. Kar ka ɗauka wani abu. Ɓarayi ne, kuɗi suke karɓa a hannun mutane. Idan akwai wadda zafin abun da aka mishi ya sa ya ɗauki makami, wallahi kaso mafi yawa zallan ɓarayi ne kawai. Sana'a ce. To amma dai komai ai da ƙarshensa. Duk abin da Turji zai yi, zai yi abin da Shekau ya yi ne? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Duk abin da Turji zai bi sai abin da Shekau ya yi ba. Ya zama tarihi. Ya zama tarihi. A je zuwa. Dukanmu dai Allahnmu ɗaya. Amma dai abin da za ka tambayi kanka, waɗannan ƙananan yara da ake ƙona su, waɗannan mata da ake ƙona su, ko yaƙi aka fita, yaƙi da ake yi don ɗaga kalmar Allah, ana kashe mata a ciki, ana kashe ƙananan yara. To haka ne. Annabi ya ce, la zawalu duniya ahwan ala Allah min qatl rajulin muslim. Duniya a kawar da ita, duniyar ba duniya, an yi kansilin duniya an soke ta, ya fi sauƙi ma Allah akan a kashe mutum ɗaya. Mutum ɗaya. A je zuwa. A je zuwa. Haba ma. Ai sai wataran an wayi gari, wadda ya san su ma ya mutu. Wadda zai ce shi ya san wane ma ya mutu. Eh, an kashe maka ‘yan uwanka, ka je ƙauyuka, kana tattara yara da mata da barnata, wadda wani damuwansa ya je ya yi noma ya ci abinci. Shi ya kashe maka ‘yan uwanka? Ka je ka nemi wadda su kashe maka ‘yan uwanka. Akwai fa wadda bayan sun yi a ƙananan yara ɗiba suka yi suka zuba wa karnuka. To shi yaron da kuka ba wa kare ya ci, me muku? Me muku? Shi me muku? Me muku? Haka ne. Wata mota da suka taɓa tarewa suka cinna mata wuta. Ai an samu waɗansu da suka rage, wadda daga ƙarshe waɗansu sun murmutu. Mata sun fi yawa a cikin mota. Kunna musu wuta suna ihu. Wata motar ta 'yan kasuwa ne, sun fito daga kasuwa za su je a yi kwanton ɓauna a buɗe mata. A buɗe mata wuta. Wannan duka cikin al'umma ne. To abin da yake da sauƙin, su waɗanda kuke kashewan bayin Allah ne, ba bayin gwamnati ba ne. Shi kuma Allah yana kallo. Ba wanda yake goyon bayan a zalunci wani.
In an zalunce su, ai zalunci zalunci ne. In an zalunce su zalunci ne, amma ka tashi ɗaukar fansa ka je kan wadda bai ji ba bai gani ba, kuma ka ce wancan laifin da aka makan shine ka ɗauki fansa, wannan zalunci ne, karya ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahi. Kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta, ku yaɗa barna. Shine Allah ya ce an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta'a aydiyahum wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannayensu da kafafunsu a sabe, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su a cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan kuma kaskanci ne da Allah ya dora musu tun a nan rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a lahira suna da babbar azaba. Saboda haka yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Yanzu gashi nan duk kusan manyan garuruwan mu, jihohin nan, yana da wahala ka samu 'yan kwacin waya, faɗan daba da makamantansu. Da rana za a zo a sossoki mutum da wuka. Da rana za a zo a soki mutum da wuka. To duk abin da ya shafi jini, malam, a laifi abin da ya shafi jini, dama abubuwa ne guda uku. Ɓangaren alaƙarka da Allah, mafi girman laifi shirka. Ɓangaren alaƙarka da bayin Allah, mafi girman laifi shine kisan kai. Laifin da za ka yi wajen alaƙarka da mutane shine ka kashe wani. Ba laifin da za ka yi a cikin mutane mafi girman kisan kai. Tsakaninka da Ubangijinka kuma shirka. Tsakaninka da kanka kuma laifin da za ka yi mafi girma ma kanka shine zina. E, a munanan ɗabi'u ka gane kai mutumin banza ne, kai ba mutumin kirki ba ne, to shine a ce ka yi zina. In ka yi zina, kai kanka ka yi makin wa kanka, kai lalatacce. Idan tsakaninka da mutane ne da ka yi mu'amala, mafi girman laifi shine ka kashe wani. A tsakaninka da Ubangijinka shine ka yi shirka da Allah. Su ne Allah ya jera su, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akar. Allah ce ibadur Rahman su ne waɗanda ba sa kiran wani, ba su bauta ma Allah tare da wani abin bauta ne. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Kuma ba su kashe rai da Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Ba su zina. Wata yarinya ce karama, wani ya je ya fake ya lalata da ita har ta samu ciki. Lokacin da aka je gwaji a tabbatar, aka yi gwaji, aka gaya ma uwar tana da ciki, sai ta yanki jiki ta faɗi. Uban aka ce ya dawo gida, ya zo. Ƙaramin ɗansa tun bai fita a mota ba, ya ce mishi, "Abba, wacce ta yi ciki." Fito da shi aka yi a mota. Duk wadda ka kalla a dangi, malam, zina ba ta yi ba. Idan aka ce wannan masifan ta faru a gida, da yayu da ƙanne, kowa da ka gan shi baya cikin hayyacinsa, don me za ka je ka biyar wani? Wannan fitinan ba kake barazanan sa gidan a ciki. Ka aure ta in za ka aure ta. Wannan damuwa da tashin hankali, ka suranta abun ka juyo shi kanka.
A kira ka a ce ƙanwarka, Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsare, a ce mata yi ciki. Ta yaya za ka ci abinci? Wannan yarinyar fa da kake bi, abin da kake so ka haddasa musu a gidansu. Abinda kake so ka haddasa musu. Shi yasa duk hukuncin da aka ce a yi wa mazinaci, in ka ga yayi tsanani, ba ta shafe ka ba ne. To wala tufsidu fil ardi ba'da islahi. Yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa ana yi da dukiya, yadda ake yi ta hanyar zubar da jini. Shine Allah ya ce wala wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Na'am. Wala tabgil fasada fil ardi. Qaruna lokacin da jama'arsa suka je mishi nasiha, Allah ya bashi dukiya, dukiyar da ake ce mata dukiya. Suka ce mishi wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Suka ce ka nemi gidan lahira da dukiyarka, ka nemi aljanna da dukiyarka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma kar ka manta rabonka na duniya, abin da Allah ya halatta maka amfana ka amfana. Wa ahsin, ka kyautata wa bayin Allah, kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi. Kar ka yi amfani da dukiyarka wajen yaɗa barna a bayan kasa. Wani dukiyarsa banda saɓon Allah ba abin da yake yaɗawa da ita. Yanzu ka ji ana cewa custom sun kama ton kaza na wiwi, ka ɗauka na ƙaramin mai sai da wiwin angonku ne? Wani ne wanda zai iya cire miliyoyi ya shigo da ita, wiwi mutum ya shigo da ita garinsu inda aka haife shi. Wani ƙwaya za a shigo da shi ton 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 cikin al'ummarsa. Yau sigari kawai, ka kalli sigari in kana sai da ita a shagonka, ka kalli anguwanku, duk wanda zai sayi sigarin 'ya'yan musulmai. To wace riba ka ci? Wataƙil kai ba za ka yadda ka ga ɗankan da sigarin a hannunsa ba, amma ka zo kana sayarwa 'ya'yan mutane. Wani zai zo ne ya ta gina wa al'ummarsa irin wannan event center yawa da za a zo a yi ta baɗala. Haka ne, war haka za a samu matan aure da 'yan mata da maza, ana kiɗa ana komai abu, kuma da dukiyarsa ya kawo wannan abun garinsu. Ai ya kamata a ce labai ka samar da irin waɗannan ne domin tarurruka na alkhairi. Amma war haka za a ɗauko waccar yarinyar a zuwa ajiye ta a wajen ta shiga. War haka za a ɗauko wannan yarinyar, wata sai ta kai ƙarfe 10 ba ta bar wajen ba. Ba ka yi tunanin dukiyarka ta zan fitina wa al'umma da addininsu ba? Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa bayan gyara ta. Wa da'uhu khawfan wa tama'an, ku roki Allah kuna masu tsoron Allah, kuna masu kwaɗayin rahamar Allah. Kana mai tsoron azabar Allah, kana mai fatar aljanna. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah ya ce lalle rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Allah ya riskar da mu da rahamarsa. To sai Allah ya ce
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shine yake turo iska bushuran baina yaday rahmati, ta zan mai bishara gaba ga zuwan rahamarsa, shine ruwan sama. Yana daga cikin mafi tsadan arziki da Allah ya ma bayi shine ruwa. Mata'an lakum wa li an'amikum. Ku sha, dabbobinku su sha, da shi za ku yi noma, da shi za ku yi duk abin da za ku yi. Waje Allah min al-ma'i kullu shay'in. To idan zai aiko ruwan, sai ya sako iska da za ta sanar da ku ga rahamar Allah tana tafi. Za ka ji sanyi da danshin ruwan a cikin iskan. Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah ke. Idan iskan ta zo, to shi ke wanda bai rufe motarsa sai je ya rufe, wanda ya shanya sai ya je ya kwashe, saboda an aiko notice. Eh, Allah gwani. Eh, ko makaho ne sai nemi waje ya zauna. Eh, bushran bayna yaday rahmati. A suratul Naml ya ce a ilahum ma'allah. Malam, ai ba tauhidi rayuwa ba ta yi ba. Allah ya ce hatta idza aqallat sahaban thikalan, ay hamalatir riyahu sahaban thikalan bil ma. Hatta idza aqallat, wannan iskan ita za ta ciccibo ta turo wannan hadirin ko gajimara. Sahaban sikalan shine gajima hadiri wanda yake mai nauyi yana ɗauke da ruwa. To sai ta turo shi. Allah ya ce ila baladin mayyitin, ila baladin li baladin mayyitin, zuwa ga ƙeƙashashen waje, ƙeƙashashen gari, waje da ya bushe. Allah ce fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da ruwan. Fa akrajna bihi min kulli samarat. Allah ce sai mu fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da wannan ruwan. Allah sai ce kazalika nukhrijul mauta, to kamar haka za mu fitar da matattu. La'allakum tazakkarun. Allah ce don kuwa asta. Kuma galibi in ka ji maganar ruwan sama da rayar da ƙasa, to Allah zai cikice da kai ma in ka mutu za a tada kai. Misali ne akan tada ɗan adam. Ina jin a suratul Fatir ne ya ce wallahu allazi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Wallahu allazi arsala riyaha fatusiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Fa ahyayna bihi kadhalika nushur. Wallahu allazi arsala riyaha, Allah ya ce Allah shi yake kado iska, fatuthiru sahaban, sai ta zo ta motsa hadirin, haka da ka gan shi kamar wani dutse yana tafiya a sama. Fasuqnahu, Allah ce sai mu kada shi ila baladin mayyitin, zuwa wajen da yake bushe. Fa ahayayna bihi al-ardha ba'da mawtiha, Allah ce sai mu rayar da kasan bayan mutuwanta. Sai ce kazalika nushur, Allah ce to haka kuma zan daga bayi. Yadda kaga waje a bushe, ruwa ya sauka, kaga tsirrai suna fitowa, Allah ya ce haka duk da ku tashi. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
Innahu ala kulli shay'in qadir.
إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, wadda ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan. Zaka ga ƙasa a bushe da ƙyar zaka sara ka ga alamun sa. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasan, ihtazzat, Allah ce sai ta motsa, warabat, sai ta kumbura. Shine zaka ga tana tsatsagewa. Allah ce sai kuma abinci ya ta fitowa. Ihtazzat wa rabat, innal ladhi ahyaha, Allah ya ce wanda ya rayar da ita lamuhyil mauta, shi zai rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle mai iko ne akan komai da komai. Muna ganin alakar saukar da ruwan sama da rayar da ƙasa da kuma tayar da matattu. To ka dinga ɗaukan izina a ciki. Cikin gidanka yadda ka gan shi da fulo da komai, idan damina ta shigo ga wasu wurare ciyayi na fitowa, lokacin haka za ka tashi aka bari. Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shi ke tura iska bushuran bayna yaday rahmati, ta zama bishara gaba ga rahamarsa, hatta idza aqallat sahaban siqalan, har lokacin da wannan iskan ta ɗauki gajimare hadiri mai nauyi wanda ke cike da ruwa a cikinsa, suqnahu li baladin mayyitin, Allah ke sai mu kora shi zuwa ga gari gari da yake matacce, waje da yake matacce, fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da wannan ruwan abun, fa akrajna bihi min kulli samarat, sai mu fitar da wannan ruwa da muka saukar abun dukkan nau'in itatuwa. Kazalika nukhrijul mauta, Allah ce kamar haka muke fitar da matattu, la'allakum tazakkarun, Allah ce domin ku wa'astu. To sai Allah ya ce
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu, Allah ya ce gari kyakkyawan gari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, tsiro da zai fito a garin yakan fito ne da kyau mai albarka da izinin. Wal baladu tayyib fili, wal baladu tayyib gona kyakkyawa, yakhruju nabatuhu, to duk abin da zai fito a gonan zai fito ne bi izni rabbih, mai kyau da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gun da ya gurɓace ya lalace, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita a gun sai gurɓatacce kuma cikin wahala. Shi yasa gona in ta mutu wahalanta daban ne. Yau har ma ce haka ne. Eh, to albaladu tayyib, waje mai kyau, ya kurju nabatuhu bi izni rabbi, duk abin da zai tsiro a gun zai tsiro ne mai kyau mai albarka da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma go in ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita abin sai gurbatacce kuma a wahale. Jama'a mun fahimta? Wal baladu tayyib, mutum nagari, mutum nagari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbi, ƴaƴan da za su fito daga jikinsa nagartattu ne da izinin Allah. Wal baladu tayyib, mace ta gari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, ƴaƴanta nagartattu ne da izinin Allah. Wallazi kabusa, wanda ya gurbata, la yakhruju illa nakida, gurbatacce ne zai fito a jikinsa. Yana daga cikin abin da mutanenmu suka yi sakaci da shi. Noma wannan in mutum zai yi, wani har gidan gona zai tafi neman iri ne. Dawa yana so ya samu iri mai kubewa, yana so ya samu iri mai kyau, masara yana so ya samu iri mai kyau, wake yana so ya samu iri mai kyau, amma 'ya'ya shi bai damu ba. 'Ya'ya shi a kwalta zai iya neman inda zai samu irinsa. Haka ne ko ba haka? Idan damina ta yi za a yi shuka, kawai kasuwa za ka tafi duk irin da ka gani ka saya? Ina sai ka bi diddigi ka tantance. Malam, daga inda ka yi kuskuren sayan iri, to ka fara ƙirga asara. Haka ne ko ba haka? Duk wanda zai yi noma ya yi kuskuren samun iri, to daga ran da ya yi shukan ma ya fara ƙirga asara. Haka ne ko ba haka ba? To amma ƴaƴanka ne baka son iri mai kyau, ƴaƴanka ne baka son iri mai kyau. Duk matsalar da ka gani a addini ko mai addini, wallahi dama dama ne, dama dama ne akan maras addini. Wato su ƴaƴa, ka kalli abin da kyau. Idan ka haifi ɗa, Sai ka tura shi Islamiyya, wallahi ka hutar da kanka. Domin a Islamiyya za a koya mai komai. Idan baka kai shi Islamiyya ba, a Federal Poly za a koya mishi tsoron Allah ne? Za a koya mishi yadda zai kula da kai in ka tsufa? Amma a Islamiyya ma baka sani ba. Hakkin uba akan ɗansa ya haddace tun yana yaro. Saboda haka tun yana Islamiyyan ya san hakkinka, wataƙil kai baka san ma ya sani ba. Daɗin Alƙur'ani da sunna, in za ka yi addini, to addini sai ya koya ma komai. In ka ƙi yin addini, sai ka je ka koyi komai. In ka kai ɗanka ya yi karatun addini, in ka kai ɗanka ya yi karatun addini, duk abin da za ka tasa shi a gaba dole sai ka titsiye shi, za ka samu an koya mishi. Idan bai san addini ba, to a karatun da zai yi, in PhD zai yi, ba ran da za a je shi a koya mishi yadda zai kula da mamansa, ba ran da za a koya mishi yadda zai kula da kai, ba ran da za a koya mishi yadda zai kula da 'yan uwanka, babu ran da za a koya mishi yadda zai kula da marayu, ba yadda za a yi a koya mishi yadda zai nemi lahira. To in ka sa shi a addini, duk abin da za a koya mai, kai kuma sai ka zama monitor kawai, kana lura da abubuwan. In zai ci abinci da hagu, a hana. In zai yi kaza, a hana. Can kuma ana karantar da shi yadda zai yi alwala. Yanzu da yawa waɗanda 'ya'yansu suke zuwa Islamiyya sun fi su iya alwala. Haka ne ko ba haka ba? To kana jin in ba Islamiyyan ba, kai da baka iyan ba, ka isa ka koya musu ne? Wani ne yake ma malaman Islamiyyan taɗi, ya zo ɗaukar ɗansa ya kawo shi Islamiyya. Ɗan ƙaramin yaro ana koya mishi abubuwa. Sun je ya ɗauke shi za su koma gida. Suna shiga, to yaron an koya musu addu'an shiga mota. In an tada ya ce mishi, "Daddy, baka yi addu'a ba." Ɗaya kenan, daddy bai iya ba. Daddy yana zuwa gida ya ce to a koya mishi. Ya iya. Za a shiga gida, ya ce, "Daddy, akwai addu'an shiga gida ko baka yi ba?" Daddy ya ce, "Kai." To amma wannan Islamiyya ta hutar da daddy ko bata hutar da daddy ba? Ta rage wa daddy hanya. Ta rage wa daddy hanya. To haka ne. Saboda haka duk yadda kake so ɗanka ya karatun boko, ka yi ƙoƙari ya yi karatun addini. Addini zai sanar da shi rayuwa, yaya ake kasuwa, yaya ake aikin ofis, yaya ake hulɗa da mutane, yaya ake zama da makwabta, yaya ake zama, duk irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ko irin kangararrun yaran nan ba za a ce duka babu ba, amma dai za ka samu nadir, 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 ‘yan kaɗan ne a ce maka wannan mahaddacin Ƙur'ani ne yana sara suka. In ma akwai su dai, sai dai ka ce jifa jifa. Galibi duk yaran da ba su yi karatun addini su ne galibinsu. Ba mun ce duka duka babu ba. In an ce ga 'yan kwacen waya, yana da wahala ka samu mahaddacin Ƙur'ani. Amma mun fahimta? To Allah ya ce wal baladu tayyib, waje mai kyau, yakhruju nabatu, tsiron da zai fito a wajen zai fito ne mai kyau, bi izni rabbihi, da izinin Ubangiji. Saboda kar ka yadda ka je ka bi wani ka zo ka bi yawo. Annabi ya ce ni dai shawara ta, in ji annabinka, alaika bi zati din. Ka zo da ta, to ai masu addini masu ma kaza, ɗauki mai addini. Ɗauki mai addini. Shi ribar mai addini, ko da ya samu tangarɗa, duk ran da ya yi nadama ya tuba, zai hau hanya ne. Shi kuma wancan bai ma san hanyar ba. Allah ya ce wallazi kabusa, a wadda ya gurɓata, la yakhruju, ba abin da ke fita a wannan waje, illa nakidan, sai cikin wahala kuma gurɓataccen abu. Kazalika nusarriful ayati, Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi daki daki, muke sarrafa ayoyi, liqaumin yashkurun. Allah ce ga mutanen da suke godiya ma Allah. Allah ya sa mu a cikin su. To jama'a, sai mu kwana a nan. Sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Na'am.
Wani bawan Allah da Allah tunda muna kusa da malam, ya gaya masa faɗakar da al'umma.
Karatuttukan malam wanda ake sa sound background, wanda za ka ji wani kiɗan ma na coci. So a faɗakar mutane.
Wallahi malamin, irin waɗannan abubuwa yanzu ai ya zama fitina. Ya zama fitina. Shine a ɗauki karatu a sa mishi kiɗa ko a sa waɗansu abubuwa. Ba kan har masu karatun ba ga yadda ake musu ba. Malami ne za a ɗauke shi a sa shi yana rawa. Haka ne ko ba haka ba? Za a yanki wata magana da ba nashi ba. Kawai shine ka ji tsoron Allah, ka sani duk abun da ka sarrafa za a tsaye da kai a gaba ga Allah. Sannan ka sani abun da duk wani mai karatu ya faɗa amana ce. Idan ka je ka juya mishi magana ko ka yanke saboda ka isar da wani saƙonka wadda shi ba haka yake nufi ba, ko ka sadar da wani abun da ba shi ya sadar da shi ba, akwai hisabi tsakaninku ko babu? Akwai. Akwai. Idan kana so ka isar da saƙonka, kai ma ka zauna a gaban kyamararka ka isar da saƙonka. Amma zalunci ne wani ya zauna ya gabatar da bayanansa, kai kuma ka ɗauki bayanansa ka ce da su za ka nemi followers, kuma ba da haƙƙi. Saboda haka magana ne malami zai akan wani abu, sai a yanke, sai a juyar da maganan kan wani. Haka ne ko ba haka ba? Zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Zalunci ne. Akwai wani ɗan clip da na taɓa gani. Wani ya sa wani bidiyo na haka a Facebook, ɗan title da ya ka yau malam ya yi magana a cikin fushi. Kaga dai ni ne ne, sai na ce bari in tsaya in ji. Wani magana ya faɗa wadda zai ja hankalin duk wanda ya biyo kai sai ya tsaya ya saurara. Sai na ji wani abu da bai da alaƙa da abin da ya faɗa. Kaga yanzu shi yana so ya ɗauki hankalin mutane ne da sauti na. Me yasa abin kai ba za ka faɗi naka ba? Idan kuma isarwa ne da sako, me yasa ba za ka isar da alkhairi ba har sai ka yaudari mutane? Saboda haka za ka yi magana, ka yi wa'azi akan wani abu, an jima sai ka ga an ɗauki hoton wani an sa a jikin abu. To amma dai duk wanda zai yi irin waɗannan abubuwa ya sani ya zalunci kansa kuma ya yi wa kansa. Kuma ka sani duk wanda kama wannan ɗanyen aikin in bai yafe ba akwai hisabi tsakaninka da shi. Domin duk wanda ya gani zai ji ba daɗi saboda ka cutar da shi, wataƙil ka juyar da maganarsa kan abin da shi wataƙil ba haka yake nufi ba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.